Kuɗinka dan ita, ƙaunar da kake mata za ka kashe dukiya. Akwai haramci, akwai kafirci a ciki. Wadda ta tsananta za ka ba da ranka, ko za ka iya kashe wane don ba a yi ba demokuraɗiyya ko don min ƙi Turawan Faransa. Kana ganin za ka iya faɗa da mu, za ka iya ƙin mu, in akwai alheri tsakankaninmu mu daina saboda mun ce ba ma son Faransa. Idan da Cani yau ya ce yana son Faransa, mu ba za mu so Faransa ba. Me yasa muka tafi da Cani? Dan ya ce yana son, bai son Faransa. Ya tarda mu ma ba ma son Faransa, dan Faransa ba ta son addinin mu, ba ta son annabin mu, ba ta son ci gaban mu, ba ta son al'adar mu, ba ta son ɗabi'un mu. To mu me za mu yi da ita? Wannan shine kawai dalilin fa. To ni idan mutum ya zo yana ƙauna, yana jayayya da wasu dan ita, ko kuma ba ka so na dan ba na son shehu, wani shehu ne daga cikin shehun dai, amma fa ina son Allah da manzon shi, ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina sallah, ina azumi, amma ni ba yaron shehu ba ne, ban bin shehu. Sai ka ji ba ka so na, ni abokin gabanka ne. Shehun nan waye shi? Kun gane? Kenan irin su ne suke riƙon su kamar tamkar Allah. Allah kadai in na saba mishi zaka ƙi ni. Annabi ne kadai ya kai daraja in ka ga na saba wa annabi, wallahi kai watsi da ni. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma suwahuma. Abubuwa guda uku duk wanda ya same su ya samu zaƙin imani, ya zama Allah da manzan shi Annabi Muhammad su suka hi ƙaunatuwa a cikin zuciyar kowane musulmi ga duk wani wanda ba su ba. Ka hi ƙaunar Allah da Annabi Muhammad kan kowaye a duniya. An gane ko? Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma ka so mutum ba dan komi ba dan saboda addinin Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kubri, mutum ya rinka jin haushi da bakin ciki da kyama koma kafirci kamar yadda yake jin bakin cikin a ɗauke shi a jefa shi a wuta. Wannan shine imani. Amma idan an girmama Allah bai dame ka ba, in an girmama manzon Allah ba a birge ka ba, in an ce abu Allah ba a birge ka ba, in an ce abu manzon Allah ba a birge ka ba, in ka ji an birge ka sai an yaba wani. Kuma zancen da ake faɗa kan wane ɗin nan, abin da yake ake cewa ya yayi ko yana da iko, ƙarya ne. Wani halitta bai da wannan ikon sai Allah. Amma in aka jingina ma wani, sai kai ta alfahari kana wannan sun san gaskiya, wannan masoyanmu ne, suna tare da mu. Shi yasa Qur'ani ke cewa wa idza dhukira Allahu wahdahu
ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Amma
وإذا
zukira alladhina min dunihi
الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ce wa idza dhukira Allahu wahdahu, duk sanda aka ce Allah shi kadai za a ma bauta, kar a daidaita soyayya Allah da ta wani, kar a daidaita, kar a ɗauki wani nau'i na ibada wanda Allah ake ma a ma wani. Sai ga zukatan kafirai wanda ba su yi ba iman da lahira ya takura, ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi, suna neman wannan mai faɗa wannan magana ina ma a kashe shi, ina ma a mai sharri. Amma wa iza dhukira alladhina min dunihi, idan da ƙarya ka kawo wata khurafat, ka ambaci wani wanda ba Allah ba, kace yana kaza yana kaza, duk da duniya ta san wannan abin ba mai shi sai Allah, ƙarya ce. Idahum yastabshiruna, ga mutane suna ta bishara, wannan yana gaya ma wannan, wannan yana gaya ma wannan. Li'anna al-mushrikina, domin su mushrikai, yuhibbuna Allah, suna son Allah, amma muhabbatan mushtarakatan, soyayya ce wadda take akwai hada Allah da wani a cikin ta, baina huwa baina gairihi, tsakanin Allah da wani, suna son Allah, suna son wane, wanan nan kuma ana bashi haƙƙin Allah, kuma shi ya so a bashi haƙƙin Allah din, amma kuma ba a tsantsance Allah da ibada ba. To wannan aikin da suke shirka ne. Imala ya ce wa amma muhabbatul mu'minina, amma soyayyen mu'minai gaba ɗayanta lillahi, ga Allah take, fahiya muhabbatun khalisatun, ita ce soyayya tsantsa wadda ake jingina ta ga Allah kawai, ga manzon Allah. In kaga an so wani, dan Allah ne aka so shi, dan ya ba Allah aka so shi. Kowaye kai, in ka saba wa Allah da manzo, ko ka zama mahaihi, ko ki zama mahaihiya, ko ki zama mata, ko ka zama miji, ko ka zama makwabci, ko ka zama mai gida, ko ka zama mai mulki, ko ka zama mutalaka, ko ka zama ɗan kasuwa, in ma me ka zama, in ka saba wa Allah, mumine za su ƙyale ka, wallahi za su bar tahiyyarka ko kai waye.
Ba a wannan sabawa Allah kuma abi mai saban Allah matuƙar akwai imani. An gane ko? Mala yake cewa Allah ya ce walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Da za a nuna maka azzalimai idh yarawna al'azaba, yayin da suka ga azaba a gobe kiyama, annal quwwata lillahi jami'a, za su san lalle haƙiƙa ƙarfi da cancanta ibada ga Allah take shi kadai ba ga wani ba. Wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya quli jalla wa ala, Allah yana faɗa a wannan aye, law ya'lamuna, da sun san ma sayu'awwiluna ilaihi yawmal qiyamati, da sun gane abin da zai kasance gobe kiyama, ma'a man abaduhum, tare da wanda suka bauta ma, lakana lahum halun akhar, wallahi da sun bar wannan abin bautar sun koma wani hali na daban na imani, ba wancan hali na shirka ba. Kun gane ko? Li'annahum fi yawmil qiyamati, domin su ranar tashin kiyama ya tabarra wannan muttabi'una min al-atba'i, wanda aka bi zai yi watsi da wanda ya bi shi. Ku gane hadarin ranar kiyama. Wa yukadibunahum, su ƙaryata su ma, wa yaqulun, su riƙa cewa nahanu ma amarnakum bi ibadatina, mu wallahi ba mu ce ba ku bauta mana ba, wala alimna, ba mu ma san ba annakum ta'buduna na kuna bauta mana. Shine ma'anar istabarra alladhina tubi'u min alladhi
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Ranar da za su barranta wanda aka bin daga wanda suka bi su, me yasa? Sun ga azabar Allah ne hili. Wa taqatta'at bihim al-asbab, da al-asbab wa hiya al-muhabba, ita ce soyayya, kama ya quli Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, kama yadda Ibnu Abbas ya fassara wannan asbab ya ce soyayya, al-muhabbatu allati kanat fid dunya bainahum wa bainal asnami inqata'at, wannan ƙauna da take tsakankaninsu da su da gumakansu sai ta yanki. A ina? A gobe kiyama. An gane ko? Ba'ada an kanu yatahabuna fi duniya, bayan nan duniya suna ƙaunar juna, saru yatala'anuna, sai su kasance kuma suna tsine ma juna a gobe kiyama. Innama takattum min dunillahi awsanan muwaddatan bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakumun nar. Allah yake ba mu labari, kawai abin da kuke riƙa wani Allah da kuke bauta shi wanda ba Allah ba, soyayyar take tsakanin ku iya nan duniya ne, amma gobe kiyama sashen ku zai kafirce ma sashe, sashen ku zai la'anci sashe, kuma gaba ɗayan ku in kun gama tsinannuwar taku da wulakancin naku, makomako wuta ce. Wa amma alladhina abadullaha, amma waɗanda suka bauta ma Allah shi kadai, wa akhlasu lahu ibadati, suka tsarkake ibada ga Allah, fa inna Allaha jalla wa ala, lalle Allah mai girma da buwaya, yatawallahum, Allah zai ɗauki nauyinsu ya jibince su fil akhirah, a ranar gobe kiyama, wa yakrumuhum, ya girmama su, wa yudkhiluhum aljannata, ya shigar da su aljanna. Hadha ma'alil mu'minina fil akhirah, malace wannan shine makoman mu'minai a lahira. Wa dhaka ma'alil mushrikina fil akhirah, waccan kuma da aka faɗa ta tsinan nonuwa da zagaggeniya da wuta, ita ce makoman mushrikai masu son wani Allah ba Allah ba a lahira. Wa in kanu fid dunya yatamassakuna bi ibadati al-asnami wa yuqatiluna dunahum wa yamutuna wa yazhaquna anfusahum difa'an anhum. Duk da ma a nan duniya sun yi riko da su, sun yi yaƙi dan su, sun mutu akan su, sun ma zuba dukiya wajen kare su, fa innaha yawmal qiyamati wannan satan qalibu hadhihi almuwadda, wannan abin ranar kiyama sai ta juye, gawo sai ya juye da mujiya, sai kawai ta koma kiyayya. An gane ko? Ta koma kiyayya. Babu wani abin da zai zama ba kiyayya ba sai soyayya muminai. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
aduwwun Makaunata juna sashensu da sashe a gobe kiyama duk gaba abin yake komawa. Illal muttaqina, sai masu tsoron Allah kawai ne za wanda suke musulmi, su kaɗai ne ba sa ƙin juna gobe kiyama. Amma duk wani wanda ba mumini ba, wallahi zai ki dan uwan shi. Mun fahimci wannan ko? Da haka kenan wannan abubuwa shine mu gane lalle haƙiƙa akwai soyayya ta haram, akwai ta halak. Allah sa mu gane. Annau'i sani, nau'i na biyu shine soyayya wadda take albatila, wato mara kyau, wato wannan muhabbatul batil, san ƙarya, wa ahlihi, da kuma ma'abuta ƙarya din, san ɓanna da san ma'abuta ɓanna shi ma haramun ne. Kuma ka riƙa ƙin wa yubghidul haqq wa ahlihi, ka rinƙa ƙyamar gaskiya, kana ƙyamar masu bin gaskiyar. Duk wanda ya so ƙarya da ɓanna da masu ɓanna, ai dole sai ya ƙi gaskiya ko da masu gaskiya ko? To wannan abin idan ka yi shi zai zamanto yuhibbuna al-kuffar, kana son kafirai ko suna son kafirai, wa yubghiduna al-mu'minina, suna ƙin mu'minai. Wannan zai zamanto nau'i ne daga cikin nau'in munafici. Wanne ne munafici? Mala yake cewa huwa izharul islami wa ibtanil kufri, shine bayyana musulunci da ɓoye kafirci. Wa alamatul munafiqina, alaman munafiqai da ake gane ta, annahum yuhibbuna ahlal batil, suna son mabannata. Duk wani mabannaci za ka ga suna kamnar shi. Wa yabghuduna ahlal haqq, amma kuma suna kyaman masu ƙarya, wannan masu gaskiya. Fa idza ra'aita man yabghudu ahlal haqqi, idan kaga wanda yake kyamar, yake kin ma'abuta gaskiya, khususan sahabat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma kaga makiyin sahabban manzon Allah, mai zagin su, mai wulaƙanta su, wa yabghudu ulama al'umma, yana zagin malaman wannan al'umma irin su Imam Bukhari, su Imam Malik, su Imam Muslim, su Abi Dauda, su Nisa'i da makamantansu. Wa a'immatul muslimina, yana zagin shugabannin musulmi da sauran al'umma musulmi. Fa alam, ka sani, annahu munafiqun, wannan mutumin munafiki ne. Wa in kana yuzhiru al-islam, koda yana bayyana musulunci, wa yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, koda yana cewa la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, amma kaga yana kin sahabbai, to wallahi la ilaha illallah shi yana fadatta yana rusa ta, yana fadatta yana rusa ta, kattar ruɗe ka, kafiri ne, munafiki ne, dan kai ya yaudare ka da ita. Shi yasa ake kawo maka irin wannan misalin. An gane ko? Domin li'annahu lakinnahu fil batil mulhidun kafirin, a ɓoyen shi mulhidi ne, kafiri ne. Yana bayyana musulunci ko yana kariya da musulunci ne da shahadatu Allah ilaha illallah, wa illa, in ba haka ba, fa huwa kafirun fi darkil asfali minan nari, zai zama kafiri a cikin darkil asfali minan nar. Mahabba ta ɗabi'a ita kuma mun yi bayanin ta, shine mutum ya so wani shi ko ya so dukiyar shi, ya so kaza ɗin shi. Amma ita wannan muhabba ɗin Allah ba zai kama ɗan adam da ita ba, illa iza qaddamaha ala mahabbatillahi wa rasulihi, sai in ka fifita ta akan san Allah da manzon shi. Mun fahimta ko? Ita ma kanta san ɗiyanka, san matanka, san abokanka, san dukiyarka, idan ka fifita su akan san Allah da san manzon Allah, ko ka daidaita su akan san Allah da san manzon Allah, zaka iya barin wani abin da Allah ya wajabta saboda su. To ka gane ita wannan abin ita kanta ta tashi daga kuma halakta koma haramun. An gane ko? Yanzu ta tashi daga halacci ta koma ina? Haramci. Kamuna kyauro. An gane wannan ko? Domin Allah ya sanar da mu haka, yana gaya mana, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. In iyayenku da wannan da ƴaƴanku da danginku da matanku da zuriyarku, ƙabilarku da dukiyoyinku da kuke tarawa da fatauci da kuke kai kawo da kuma wuraren zama da kuke yi, garuruwan da kuke, su ne suka yi soyayya, suka soyuwa a gare ku da Allah da manzon shi. Kun yi ƙaunarsu da Allah, kun yi ƙaunarsu da manzon Allah, kun yi ƙaunarsu da jihadi fi sabilillahi.
Allah ya ce fatarabbasu, ku jira hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah zai zo da al'amarin shi na azabtar da ku. Kaga wannan alƙawali ne na azaba. An gane ko? Fa idza taqaddama mahabbata hadhihi al-ashiya'a ala ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, idan mutum ya gabatar da ƙaunar waɗannan ababan guda takwas akan ƙaunar Allah da manzan shi, fa innahu tawa'ada bi hadal wa'id, Allah na mushi alƙawali da wannan alƙawalin cewa fatarabbasu, ai tarabbasa, jira ka ga abin da zai same ka. Amma soyayya ta huɗu wadda take ta san waliyan Allah da ƙiyayya ga maƙiya Allah, fa hadha hiya wannan mawalati fillahi wal mu'adati fillah, ita ce soyayya dan Allah, ƙiyayya dan Allah. Ka ƙi wanda Allah yake ƙi, ka so wanda Allah yake so. Wannan fa yuhibbu ahli tauhid, mutum ya so ma'abuta kadaita Allah da bauta, wa yabgudu ahli shirki, ya ƙi mushrikai. Wa hadha awsaq wannan ural islam, waya daga cikin mafi ƙarfin igiyar musulunci ko igiyar imani. Wa hadha huwa al-hubbu fillahi, shine so dan Allah, wal bughd fillah, da kuma kiyayya dan Allah. Hadha huwa al-wala wal bara, wani shi ake kira al-wala wal bara. To dukkanin waɗannan ababe da kuke gani, an gane ko, san ma'abuta tauhidi, ƙin ma'abuta shirka, an gane ko, da ƙyamarsu, waɗannan gaba ɗaya suna cikin alamatul imani, shine alama ta imani. Al'ayatu saniya, aya ta biyu, ar-rahmanur rahim. Kenan wannan magana da muka faɗa ta daga cikin fasarar alhamdulillahi rabbil alamin, abin da yasa ake son Allah, kuma in za a so Allah yaya ake bambanta san Allah da san wani, shi yasa ka maka bambancin sa har guda huɗu. To wannan aya ta bi ar-rahmanur rahim, fiha rija'un, akwai rija'i, kamna, fata, kwaɗayin samun rahama. An gane ko? Rija'u rahmatullah, kwaɗayin samun rahamar Allah mai girma da buwaya. Fa innahu li'annahu idza kana rahamanan, idan Allah ya kasance rahamanan, mai rahama ne, rahiman kuma mai jin kai ne, fa innahu turji rahmatahu, ai dole ne a ƙaunaci ko rahamar shi ko? Tunda Allah dai arrahamani ne, kuma babu wani arrahamani he shi ko? Kuma arrahimi ne, babu wani arrahimi ko akwai shi? To tunda babu arrahimu, babu arrahamani sai Allah, ashe dole ko bawa ya kasance na kwaɗayin mi rahaman nan ta Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? To in ko haka ne sai an kwaɗaice ta, to wannan ya nuna ce kenan imani ba zai cika ba, lalle sai akwai rija'i. Sannan wahiya qauluhu ta'ala, maganar Allah a aya ta 3, maliki yawmiddin, fiha a cikinta at-takhawif, akwai tsoratarwa, min hadal yawma, akwai a wannan ranai, domin da aka ce shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar kiyama, kenan an baka labarin ranai za a maka sakamako da aikinka, wani aiki kai, akwai azabar Allah a ranar nan ne za a ganta. Kenan a kalmar maliki yawmiddin akwai mi? Akwai tsoratarwa. Abinda ake ni a alhamdulillahi rabbil alamin akwai san Allah, a arrahmanir rahim akwai kwaɗayin rahamar Allah, a maliki yawmiddin akwai tsoron azabar Allah, domin Allah ya nuna maka akwai wata rana ta kiyama da akwai azaba a cikinta. Yanzu ayoyin nan guda uku sun ƙunshi ababe guda uku wanda da su ake bautawa Allah. Shine almuhabbatu ko? Sai mi? Arrija. Sai mi? Alkhawf. Dole duk mumini ya zamanto na tare da ababen nan guda uku. Yana da so san Allah ƙwarai fiye da san kowa, san Allah da manzon shi. Sannan kuma yana da ƙauna da kwaɗayi mai yawa akan samun ya samu rahamar Allah. Fata yake samu rahamar Allah. Na uku kuma yana jin tsananin tsoron azabar Allah. To wannan shine waɗannan ayoyi suke nuna ma. Fa'idhajtama'at hadhihi al-umuri salasa, idan waɗannan al'amurra guda uku suka haɗu, al-muhabbatu war-rija wal-khawf, fa hiya asasul ibadati, su ne ginshiki Na tirkirakun ibada. Amma man akhadha bi wahidatin minha, wanda ya riko da ɗaya a cikin su ya bar biyu, fa innahu yakuna dallan, zai zama tubatacce ne. Faman abadallaha bil mahabbati faqat, wanda ya bautawa Allah da so kawai, wala ya khafu wala yarju, baya tsoron Allah, baya kwaɗayin rahamar Allah, fa hazihi dariqatu sufiyya, wannan ita ce hanyar sufaye, allazina yaquluna, da suke cewa su sufayen, la na'budullaha khawfan min narihi, mu ba ma bauta ma Allah dan muna tsoron wutar shi, wala tam'an min jannatihi, kuma ba dan muna kwaɗayin ya ba mu aljanna ba, wa inna ma na'buduhu li'annana nuhibbuhu, kawai muna bauta mishi dan muna son shi. Ko ba wuta za mu yi bautai, ko ba aljanna za mu bauta, ban mu ma wani kwaɗayin aljanna, ban mu ma wani tsoron wuta. Mu kawai dan Allah, tsoron Allah ne kawai, san Allah ne kaɗai sa muke bauta. Mu ba ma tsoron Allah, ba ma ƙamna abin da yake wurin Allah. Mala ya ce to wannan abin wa hadha dalalun, wannan bata ne, wa iyazun billah, Allah ka tsare mu da shi. Li'annar rusula, domin annabawa, wal mala'ikata, da mala'iku, afdalu li khalqi, su suka yi halitta daraja. Ko ba su ba ne? Ko kuna ganin waɗannan 'yan ɗariƙun sun kai annabawa daraja? Sun kai mala'iku daraja? To mala'ikun da annabawan da suka yi kowane bawan Allah daraja, to ba bisa wani tahiyyar tasu ba take. Tunda ko mala'iku su ne masu daraja, annaba su ne masu daraja, sun yi kowa sanin girman Allah, sun yi kowa tsoron Allah, sun yi kowa sanin Allah, Allah ya san su da kowa, ya yi girmama su akan kowa. Wanda ya karkace daga hanyar su, batacce ne ko shiryayye ne? To ga yadda su suke, innahum kanu yusari'una
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
wa kanu Innahum, su annabawa, manzanni da mala'ikun Allah, yusari'una, gaugawa suke, fil khairati, cikin su aikata ayyuka na alkhairi wanda za su samu lada. Wa yad'una, suna bauta mana, ragaban, suna masu kwaɗayin abin da ke gare mu na rahamar Allah. Kaga annabin Allah yana san aljannar Allah. Annabi Ibrahim yana san aljannar Allah, annabi Muhammad yana san aljannar Allah, Annabi Musa yana san aljannar Allah, annabi Isa yana san aljannar Allah, da sauran annabawa da manzanni. Sai wani ce maka a shi baya wani kwaɗayi na aljannar Allah, shiryayye ne ko batacce? Ya yi annabi Muhammad ganewa? Ya yi annabi Muhammad san Allah? Kawai bacewa ce yayi. Mun gane ko? Yad'una na ragaban kuma wa rahaba. Rahaban da hababba shine tsoro. Suna bauta mana suna kwaɗayin rahamar mu, suna kuma jin tsoron mu. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance suna kankantar da kansu ƙwarai gare mu, suna khushu'i. Ar-rusulu yakhafunahu, manzannin Allah suna jin tsoron Allah. Wayarjunahu, suna ƙauna, suna kwaɗayin rahamar Allah. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Waɗannan da kuke bauta din, kama annabi Isa da annabi Uzairu, Allah ce a gaya muku su ɗin nan wannan yabtaguna ila rabbihimul wasilata, suna neman tsanin da zai kai su ga Allah, abin da zai sada su ga Allah suke nema. Ayyuhum aqrabu, su suka yi kowa kusanci da neman yarjuna rahamatahu, suna neman yarda Allah da rahamashi, wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabar Allah. Fa haula'i kama jaa fi tafsiri annahum Uzairu wa Isa, kamar yadda zo a cikin tafsiri Uzairu ne da Annabi Isa wasu suke bauta mako. To dan Allah idan haka ne kuwa, akwai wani wanda zai ce a shi yana bautar Allah ba yana jin tsoron Allah, shi kawai yana yi ne dan wane ne, dan shi Allah shine Allah, shi ko da ba aljanna zai yi bauta. Wannan ba zancen banza ba ne. Man abadallaha, mala ya ce wanda ya bauta ma Allah bir rija'i, da kawai kwaɗayin rahama da kwaɗayin aljanna kadai, ya ce fa huwa minal murji'a, yana cikin murji'awa. Murji'awa wani nau'i ne na yan bid'a wanda za su ce in kawai kace la ilaha illallah ko baka sallah dan aljanna ne kai. Ka yi wani zancen banza. Ko kana shan giya zinihin ka ba zai hana ka shiga aljanna ba. Ko kana kaza, da haka ma sai su ce kai ku je ku yi ta harkokin ku ma, ku yi zinace da dacen ku, ku yi cuta, ai ba kun yarda babu abin bauta, ai addini a nan yake, addini a nan yake. Galiban addini da kake gani wurin yan ƙasashen Turai din da sauransu, to irin wannan addini ne na murji'a. Kaga mutum tintirin dan iska ne, in kai magana ya ce ba anan ba take, ya ina take?
Waya gama ce tsirara ta huto ba hijabi, ba hana ta akai ta sa ba, doka ba ta hana ta sa. In kai magana ka ce ba, ta ce ba anan ba take. He an je gaban Allah, shi Allah da zuciya, to ai ko a zuciyar ki ke iska ce. Saboda Allah yanzu wannan ibada ce? To wanda ya bauta ma Allah akan haka, to su karan kansu wannan yan bid'a ne. An gane ko? Wala yakhafuna min az-zunubi wal ma'asi, ba sa jin tsoron zunubi ko wannan. Yaqulu, suna cewa al-iman tasdiqun bil qalbi, kawai imani shine garkata da zuciya, aw tasdiqun bil qalbi ma'an nutqi bil lisani. Alhalin kuma shi kuma imani yana da alaka da al-tasdiqu bil qalbi, wannan wal qawli bil lisani wal amali bil jawarih. Baya huta daga cikin waɗannan ababen guda uku. An gane ko? To wanda shi kuma ya bautawa Allah da abu ɗaya, da tsananin tsoron Allah kadai, tsoron Allah kawai, tsananin tsoron Allah ne kawai yasa yake ta bauta, yake ta bauta. To shi kuma wannan ya zama khawarij. Alladhina ya'buduna Allah bil khawfi wa ya'khuduna bi nususil wa'idi faqat, sai su ta riko da ayoyin da suka yi magana akan azaba, wa yatrukuna nususul wa'adi, amma suna yin watsi da ayoyin da suka yi magana akan alƙawalin Allah na rahama. Sai su yi watsi da ayoyin da suka yi magana akan Allah al-Gafuri ne, ar-Rahim ne, duk ba sa kula da wannan. Mala yace fa hadi wannan dawa'if, waɗannan wannan ƙungiyoyi da kwaji an faɗa, al-gullatu sufiyya wal murji'a wal khawarij, wanda suke sune masu shishigi a cikin sufaye da murji'a da khawarij, dukkaninsu batattu ne. Wa amma tariqul haqq, amma ita hanyar gaskiya, fa huwa, ita ce aljam'u baina hadal wannan umur, wadda ta hada waɗannan al'amurra guda uku, almuhabbatu wal khawf war rija. Wa hadha huwa al iman, wannan shine imani. Wa hadhihi dariqatul mu'minina, wannan ita ce hanyar mu'minai. Wa hadha huwa tauhid, wannan kuma shine tauhidi. Wa hadha ma jama'atuhu hadhihi al ayati salasa, kuma sune waɗannan ayoyi guda uku suka tattaro: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, sune suka tattaro. Iyyaka na'budu, ina muna bauta maka kai kadai, ai a'buduka ya rab, muna bauta maka ya kai ubangiji, bima ma ba bi hadhihi salas, da abin da ya gabata na waɗancan ababen guda uku. Waɗanne ne? Alkhawfu warrija walmi wal muhabba. Muna bauta maka kai kaɗai da su, ai bi hubbika wa rija'ika wa khawfika, muna bauta maka da waɗannan ababen guda uku. Fa hadhihi salasa arkanul ibada, sune rukunin ibada. Wannan wa man sarafaha li ghairillah, wanda duk ya sarrafa waɗannan ababan ga wani Allah ba Allah ba, yayi shirka da Allah. An gane ko? Wannan suna da alaka da tauhidi, ba a yin su ga wani ba Allah ba. Allah sa mu gane. An gane ko? Aw ta ta'allaka bir rija'i wahdahu, aw ta'allaka bil khawfi wahdahu, aw ta karka allaka wani da wani abu ba Allah ba, da tsoro ko rija'i ko al khawfi irin wanda ake wa Allah, ko kuma al muhabba irin wanda ake wa Allah. Idan haka yace iyyaka na'budu, na wannan na'buduhu bi hadhihi salasa, muna bauta mishi da waɗannan ababan guda uku, al muhabbatu wal khawf war rijal, li'annaha la tatahaqqaqu al ibadati illa biha, domin ibada ba ta tabbata ba da ita, bi majmu'i salasa, da waɗannan ababan guda uku. Faman ahabba ghayrallahi fa huwa mushrik, wanda ya so wani Allah ba Allah ba mushriki ne. Wa man raja ghayrallahi fa huwa mushrik, wanda ya rija'i ga wani Allah ba Allah ba shi ma mushriki ne. Wa man khafa min ghayrillahi, wanda ya ji tsoron wani Allah shi ma mushriki ne. Wa humu sufiyya wal murji'a wal khawarij, su ne waɗannan guda uku, wannan shine aikin su. Allah ka tsare mu daga bata. An gane ko? Malam yayi maganganu akan su wane ne murji'a, amma dai ba za mu tsaya akan wannan ba. Wa iyyaka nasta'inu, yace wa iyyaka, gare ka kadai, nasta'inu, fiha tauhidur rububiyya. A cikin wannan iyyaka nasta'inu akwai tauhidin rububiyya, kamar yadda a cikin iyyaka na'budu akwai tauhidin uluhiyya. Menene rububiyya a cikin nasta'inu? Ai kamar yake ji kamar babu ita ko? Mala yake cewa li annal i'anati Domin ita wannan taimakon da kake nema ga Allah shi kadai, min af'alir rabbi subhanahu wa ta'ala, ai aiki ne na Allah. To da mun me rububiyya ba aikin Allah ba? Kenan in kace iyyaka nasta'inu, kai kadai nake neman ka taimaka mini, wannan taimakon da zai maka ai aikin Allah ne. To wannan abin ya daga cikin tauhidi na rububiyya. An gane ko? Wa tauhidin rububiyya huwa tauhidillahi bi af'alihi. Ihdina siratal mustaqim, ina neman ka shiryar da mu sirada. Me sirada? Hanya. Alhidayatu ala nau'aini, mala ce ita hidaya nau'i biyu ce. Dalalatun hidayatun wal irshadun. Akwai nuna maka abu da gwada maka abu da ɗora ka kan hanya, ana kiran shi ta wannan hidaya. Annabawa suna hidaya ko? Amma wace irin hidaya suke? Su gwada maka gaskiya, su nuna maka ƙaryar sai ka barta, su ce ga hanyar da zaka bi ka tsira, ga hanyar da zaka bi ka samu aljanna, wannan hanya an ka bi ta azabar Allah zaka wani. Sun nuna maka hanya ko su nuna ba? To sunan wannan abin hidaya. Shine Allah ya ce annabawa suna yi, har ma manzon Allah yana yi. Wa innaka latahdihim ila
وإنك لتهديهم إلى صراط مستقيم.
Kana shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Abinda muke so ya samu. Da haka nan wannan ita ce. Akwai kuma dalalatun wannan tawfiki, shiryar da kai akan dacewa da karɓar abin, zuciyarka a juya ta ta yarda da abin. Wannan kuma ba mai da shi hewa Allah kadai. Shi ya sanya, shi yasa Allah ya kore shi hatta da ga Annabi Muhammad. Kuma mun ga korewar zahiri, Allah ya ce innaka la tahdi
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
walakin Allah Lalle haƙiƙa kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk darajarka da ƙimarka a wurin Allah, amma wala tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da wanda ka ga dama shiryarwa, wanda kake son ya shirya ba shi ba ne zai shirya. Kana so ya shirya to baka da iko. Walakin Allah, sai dai Allah ne kadai ya hadi man ya sha'u, yake shiryar da wanda di ya ga dama. Wannan ma ta nuna maka Allah daban, Annabi Muhammad daban, ko ba shi ba, ko bai zama. Domin an ce Annabi bai ya iya ba, ba ya da iko, yana so ya yi bai yi ba, ba aikin shi ba ne. Kuma kai ma ka san ko Annabi yana so ya shiryar da dangin shi. Da Annabi yana da ikon shiryarwa ba zai bar ba ɗaya cikin ‘ya'yan Banu Abdulmutallib. Haba, yanzu kai ka zo da arziki kana rabawa a Damagaran, ka bar yayyin ubanka. In ko baka ba su ba, me za a kira ka a Damagaran, mutumin kirki ko na banza? Oke, kai ba Damagare ma ana maka kallon kaya haka. Me kake ɗauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya linka ka sai trillion trillion ɗin su trillion so malala gashin tinki a albarka da kirki da sanin ya kamata. Ya ƙyale nashi in yana da iko? Idan da shiriya a hannun bayi take, cusa shiriya a zuciya a hannun bayi take, Annabi Nuhu ya ƙyale ɗan shi, Annabi Ibrahim ya ƙyale baban shi, Annabi Nuhu ya ƙyale matar shi, duk ba za su ƙyale ba. To waɗannan hidaya ɗin ita ce wadda Allah ne yake da ikonta. Li'anna Allah, Allah kaɗai ne yake da ikonta. Arshadahum shine yake shiryar da bayi da ya ga dama shiryarwa, dallahum ya nuna su, ya ɗora su ila ɗariƙil haƙƙi zuwa ga hanyar gaskiya. Lakinnal kuffara, sai dai su kafirai da aka gwada masa hanyar tare da muminai. Ai wurin gwadawa da ana gwadawa mumini ya gani, kafiri ya gani ko? In ana wa'azi muminai kai ake cewa su ji, kafirai suna ji ko ba su ji? Fasikai suna ji ko ba su ji? Muminai suna ji ko ba su ji? Da mai kirki da mara kirki da an ji, amma karɓa a yi aiki da abin wa sai muminai. Kafirai su ba su karɓa ba.
Sai ya zamanto Allah bai shirye da su akan karɓa ba, Allah bai musu gamdakatar ba. An gane ko? To hidayatut tawfiqi wal qubulil haqqi, da karɓar gaskiya, hazihi wa hazihi khasatun bil mu'minina, wannan keɓantacciya ce ga mu'minai. Fa anta tas'alullaha nau'il hidaya, kai kuma ita ce kake roƙon Allah wannan nau'in hidaya din, ba wancan na farkon ba wanda kafirai ma sun ji shi. Kafirai ma annabi ya ja musu wa'azi, samuda annabi Salihu ya musu wa'azi, wannan adawa annabi Hud ya musu wa'azi, mutanen annabi Nuhu, Nuhu ya musu wa'azi. Ba haka ba ne? Annabi Ibrahim ya masu wannan wa'azi, Annabi Musa ya masu Fir'auna wa'azi, ya nuna musu hanyar gaskiya bai ko bai nuna musu ba? Amma da Allah bai ga damar ya shiryar da su ba, Fir'auna ya shiryu. Amma akwai mumina ali Fir'auna cikin gwamnatin Fir'auna, dan kabilar Fir'auna, shi da Allah ya mai gamdakatar da tawfiki ya shiri ko bai shiri ba? Me muke nema? Irin wannan hidaya tawfiqiyya ita ce muke roƙo a sallah, ihdinas siratal mustaqim. Ka gane ko? Dan haka nan wal mustaqim, abin da ake kira al mustaqim, al mu'tadil, abu daidaitacce wanda yake baya da karkata, baya da kwana. Wasiradu, abin da ake kira siradu kuma, ya'ani daidaitaccen abu wanda baya da karkata, ba bata a cikin shi, kuma sannan yana da faɗi. Ba a ce ma hanya sirat sai tana da faɗi. Kamar yanzu daga nan in aka yi otorutu zuwa Maradi, to sunanta sirat. Amma idan aka yi wannan wanda he ka sarke kafa, wane ya sarke kafa, ku guce lahiya, in ba haka ba sai wani ya yi asara. To ba siradi ba ce, hanya ce dai da ramummukanta, da kasas ɗinta, da kaza kaza ɗinta, da ƙanantarta, da ƙurarta, kai dai ka je dai ana barka da zawwa, barka barka da ka iso lahiya. To wannan ba siradi ba ce. To irin ta ce hanyar kafirai, ga wahala a wajen tahiya, ga inda za a je ɗin kuma a tar da gidan gajiya. Amma ita Siratul Mustaqim ita kuma buɗaɗɗa hanya ce. An fahimta ko? To waɗannan su ne hanyar Allah. Wa anna hadha sirati
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Sai ce
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Wannan shine tafarkin Allah mai kyakke, ku bi shi, kar ku bi tafari wannan wasu ƙananan hanyoyi zai raba ku da hanyar Allah. Annasu, su mutane gaba ɗaya na duniya, gaba ɗayansu kashi uku ne. Imma muna'amun alaihim, ko dai wanda Allah mushi ni'ima, ko kana cikin su. Wa imma maghdubin alaihim, ko kuma kana cikin wanda Allah mahushi. Wa imma daluna, ko kana cikin batattu. Ukun nan ne tun daga farkon duniya har ta kare, kuma ukun ne. Kuma wannan ɗin nan an gaya maka kowa ga yadda suke. Malam yake cewa to su waɗannan da aka kasa maka mutane guda uku, falmuna'amu alaihim humul ladina akhadhu ilma wal amal, wanda aka ma ni'ima su ne wanda suka riƙi ilimi suka yi aiki da shi. Ka gane bambancin? Wal maghdubi alaihim humul ladina akhadhu ilma wa tarakul amala. Su kuma batattu, wannan wanda Allah ma hushi, su suka riƙe ilimi amma ba su aiki da ilimin. Wadaluna, su kuma batattu, humul ladina akhadhu amala wa tarakul ilma, suna aikin ba ilimin. Ashe kaga dama abin guda uku ne: ilimi ba aiki, aiki ba ilimi. Bi kenan ko? Duk waɗannan.